Kowane ɗan adam yana da irin yaren da yake fahimta na soyayya, wanda idan ba shi aka yi masa ba, baya gamsuwa cewar ana nuna masa soyayya ko kuma wannan shi ne soyayya a gurinsa. Da yawa akwai mutanen da idan aka saɓa da yaren da suke ji na soyayya, to ba sa taɓa ganin wannan a matsayin soyayya. Na san da yawa wasu ba su gane waɗannan abubuwa ba, amma idan ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo za ka fahimci abin da ake nufi game da yaren soyayya, kuma za ka gano kai wanne irin yare kake ji, kuma daga nan za ka yi ƙoƙarin ka gane irin yaren da masoyiyarka take ji, sai ka yi mata irin shi, kai kuma ka yi ƙoƙarin gaya mata irin naka yaren, sai ku dinga yi wa juna. Kaga za ku samu soyayya mai ƙarfi a tsakaninku wadda za ta ba wa mutane mamaki yadda kuke gudanar da soyayyarku. Idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗin nan tamu, da Allah ka danna mana alamar subscribe, kai like ɗin wannan bidiyo, kai share ɗin shi, zai matuƙar amfanar ka idan har ka tsaya ka saurare shi. Ku dai buƙata ku biyo ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Abu na farko a cikin yaren soyayya shine kalmomi. Tabbas akwai mutanen da za ka samu su a soyayya babu abin da yake caza su a soyayya, yake sa su su farin ciki sosai a soyayya kamar kalmomi masu daɗi. To akwai wanda sun kasance yaren soyayyarsu su ne kalmomi masu daɗi, ma'ana kalmomin kwantar da hankali, kalmomin nuna ƙauna. Na san kun sani domin wasu har zaunawa suke lokacin da suke soyayyar farko su rubuta kalmomin da za su je su faɗa wa masoyiyarsu na kwantar da hankali da samun natsuwa, wanda za su ƙara tabbatarwa da masoyansu cewar suna ƙaunarsu ta hanyar nuna musu waɗannan kalmomi. Ma'ana ka zauna da ita, kai mata kalmomi masu daɗi, ka ba ta labarai masu daɗi, ka dinga gaya mata kalmomin da za su sa ta farin ciki, ka dinga yabonta, ka dinga kuranta ta, ka dinga kururuta ta a game da zuciyarka, a game da yadda kake son ta. To wannan ba ƙaramin haɓaka soyayyarka zai yi ba ga masoyiyarka. Haka ke ma idan kin san cewar mijinki wannan shine yarensa na soyayya, to lallai ki ba da ƙwarin gwiwa wajen yi masa waɗannan kalmomi. Yare na biyu shine ba da lokaci. Ma'ana ba da lokaci a soyayya yana da matuƙar muhimmanci. Wata ta fi so ka zauna tare da ita, ku yi fira, ku ci abinci tare, ku yi wanka tare, ku yi guga tare, ku yi wanki tare, ku yi abubuwa da yawa sosai tare, wanda ita hakan shine zai matuƙar ba ta cajin soyayya. Za ta gane cewa lallai wane yana sona. Haka shi ma idan ya kasance wannan shine yaren soyayyarsa, to lallai ki masa, ki wasu abubuwa tare da shi ta hanyar nuna kina so ki taya shi wasu abubuwa, tabbas zai matuƙar jin daɗi, kuma hakan ne zai gane cewar akwai soyayyarsa ƙololuwa a cikin zuciyarki. To wannan yare na biyu, musamman mata sun fi son wannan yare. Na san yanzu kun fara fahimtar wannan abin da ake nufi da yaren soyayya. Da Allah kada dai ku manta ku danna mana alamar subscribing idan ba ku yi ba, ku yi liking ɗin wannan bidiyo kafin mu tsallaka abu na uku. Za mu tsallaka abu na uku, wannan shine karɓar kyauta. Akwai wadda za ka samu cewa ita yin kyauta, ma'ana a siyo mata abu a kawo mata, ko kuma a siyo mata fulawa, ko a kawo mata wani abu na ƙyale-ƙyale, ko 'yan wasu kayan kwalliya, ko ice cream, ko cakuleti, ko wasu abubuwa dai. Ita kawai babban yarenta shine kyauta. In dai za ka ɗan ba ta kyautar abu, ba wai ana nufin ka siyo abu mai matuƙar tsada ba ko waye, a'a, ko yaya abu yake, in dai za ka ba ta a matsayin kyauta, ka nuna mata cewa wannan ka siyo don ita ne, da girmamawa ka ba ta, to tabbas za ta yi farin ciki sosai. Kuma wannan shine yarenta. Da zarar ka gane cewa yaren masoyiyarka shine karɓar kyauta, to tabbas shine yaren da za ka yi mata ta gane cewa kuma ta fahimci cewa lallai kai masoyinta ne sosai, kuma hakan zai sanya mata farin ciki. Kamar yadda na gaya muku cewar akwai mutanen da suke yarensu daban-daban ne, kuma na san maybe idan ka taɓa yin soyayya da mata kala-kala, ko kuma idan ka zauna da mata kala-kala, za ka gane cewar haka ne. Saboda za ka ga waccan tana yawan ce maka ka siyo min kaza, ina son kaza, to wannan fa yarenta ga yaren da take gaya ma shine asalin yarenta. To in ka fahimta, ka ga kenan za ka kasance ka samu amfanuwa daga soyayyarta ta hanyar yi mata irin wannan abubuwan da take so. Shine za ta gane cewa kana nuna mata ƙauna, kuma za ta yi maka godiya sosai akan haka.
Sai abu na huɗu shine ayyukan hidima. Ayyukan hidima yana nufin ka yi tarayya da ita cikin yin wasu aikace-aikace tare da ita, kamar ayyukan gida haka, misali dafa abinci, shara, wanke-wanke, guga, wanki, tafiye-tafiye haka tare, ku je ku yi wasu abubuwa dai tare. Ita wannan shine yarenta, kuma tana matuƙar jin daɗi da farin ciki matuƙar ka kasance tare da ita a cikin wannan abubuwa, domin hakan shine za ta gane cewar kana matuƙar kulawa da ita, kana ba ta soyayya. Amma idan ba haka ba, ita duk wa'incan abubuwan ba lallai ne ta fahimci cewar ka kai matuƙar ƙololuwa wajen nuna mata ƙauna ba. Masu irin wannan yaren su haka shine yadda Allah ya yi tsarin su, haka shine suke ganin cewar idan aka kasance tare da su wajen gudanar da wasu ayyuka shine yarensu na soyayya, kuma shine an nuna musu ƙauna sosai. Sai abu na biyar shine taɓa jiki, abin da ya shafi runguma, kiss da abin da ta kai ƙololuwa zuwa na gaban wanda ba shi na faɗa ba. To mata wasu da yawa wannan shine babban yarensu na soyayya. Da yawa za ka gane cewar da ka zauna za ta zo kusa da kai ta kwanta kamar ƙaramin yaro, za ta jingina da kai, za ta dafa ka, in kana zaune za ta tara kai da cinyarka, za ta ɗora kanta a kafaɗarka idan kana wani abu. To akwai mazan da za ka ga su kuma ba sa son irin wannan, su kamar ba shine yaren soyayyarsu ba. To idan kai sa'a kai wannan yaren soyayyarka ne, haka matarka ma yaren soyayyarta kenan, tabbas za ku masifar jin daɗi har gulmar ku zai mutane sun dinga yi, saboda yadda za ku dinga sakin jiki kuna yin soyayya romantic ta gaske. To wannan yaren soyayyan gaskiya yare ne wanda yana matuƙar ba da citta sosai, matuƙar ka samu mace wadda take da irin wannan hali na shagwaɓa da son jiki. Ma'ana tana buƙatar runguma da kiss da taɓa jiki da abin da ya shafi kasancewa tare da kusanta. Wannan yare ne mai matuƙar ba da citta sosai a soyayya. Idan har ka fahimci ɗaya daga cikin wannan yaren shine kai naka yaren, to kai ƙoƙari ka fahimci na masoyiyarka. Kaga sai ka dinga mata nata, kai ma kuma ka gaya mata naka ta dinga maka. Kaga za ku yi, kowa zai ba wa kowa haƙƙinsa na soyayya. Mai son ƙarin bayani zai iya zuwa Google ya je ya yi searching ɗin Five Love Language. Idan ya yi wannan akwai ƙarin bayani sosai. Wannan na ɗan tsakuro muku ne a taƙaice. Mai son ƙarin bayani da wannan ya je ya searching akan wannan, wanda wani marubuci ya rubuta wannan littafin, ana ce mai Gary Chapman. Wannan littafin gaskiya da za ka samu ka karance shi ko kuma ka je ka karanta, za ka ƙaru sosai. Wannan na ɗan haska muku ne, za ka ga ƙarin wasu abubuwan da yawa a gurguje. Na yi wannan dan kada bidiyon namu ya tsawo sosai ya gajiyar da ku wajen sauraro. Da Allah ina roƙo ku yi min liking a wannan bidiyo. Sunana Aminu Zakariya, wanda aka fi sani da Aminu Ezet. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode, mun gode, mun gode.